إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, يا musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu rana ta Juma'a da shi ne yini na 18 ga watan Allah al-Muharram, hijira shekara 1448, wanda ya dace da yini na 3 a watan da watan 7 shekara 2027 miladiya kalandar gwamnati. Muna na cigaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake gudana wannan masallaci ta Mus'ab bin Umair, wanda muna ƙara roƙon Allah tabbatuwa kan daidai da furta daidai, tasirantar da shi a rayuwarmu, ya azurta mu da yi don Allah. Alkhairin da masu haɗuwa irin wannan ke samu a wurin Allah, Allah ya ba mu. Abin da ke da alaƙa da kuskure kuma, ya Allah, don sauƙinsa, Allah ka hane mu furtawa. Inda ya zama la mahalata, muna roƙon Allah gafara ya gafarta mana. Karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen aya ta nawa ne? Aya ta 40 ne ko? Da takwas. Yau za mu 47. Yau za mu tashi a gidan kan aya ta 48 insha Allah. A wannan na wanda na wannan sura cikin Suratul Araf. Ina fata muna fahimta ko? Wana da ashabul araf rijalan. Wanda kan su za mu tashi insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari, wa nada ashabul a'raf rijalan. Ma'abuta a'raf wanda muka yi bayanin su wancan satin, ba su cikin gidan wuta, ba su cikin gidan aljanna, suna tsaka-tsakiya saboda daidaiton ayyukansu na gari da na sharri. Za su kira mazaje ne, ya'rifunahum bisimahum, ce suna gane su da alamarsu. Ƙalu, zaka suna cewa idan sun fuskanci ma'abota gidan wuta kenan. Ƙalu, zaka suna cewa ma agana ankum jam'ukum, taron danginku da kuke a rayuwa ta duniya da taimakon juna kan rashin gaskiya, ba kan gaskiya ba, yau bai amfani da ku komai ba. Kaga suna wa'azi ko ba komai, sun ɗauki hanya a shigar da su aljanna. Suna cewa yan wuta kenan, ina taron naku, ina taruwan dangin naku? Taron bai an amfani da ku komai ba yau. Wa ma kuntum tastakbirun, da abin da ku kasance kuke wa girman kai ranta a ranar rayuwar ku ta duniya, yau bai amfani da ku komai ba. Daman da kuka samu ya ba ku daman ku yi girman kai, yau ba shi da amfani, tun da yau ga ku a cikin gidan wuta. Haka suke faɗa musu. Sai ce a haula'i allazina qasamtum la yanaluhum Allahu bi rahma. Shin wayannan mutane za su juya kuma suna nuna ma yan wuta yan aljanna? Shin wayannan yan aljannan ne kuke rantsuwa da Allah cewa Allah ba zai gatar da su da ramar Allah ba? To yau ga za cikin ramar Allah, mun ga ku a cikin azaba. Wannan kuma wani abu ne, wani tsari ne na filin alkiyama. Duk wanda ya tsira ko wanda yake sa tsammanin tsira, to yana yin wazi, yana tunasar da kai tsiyarka da kake a rayuwa ta duniya. A haula'i allazina qasamtum la yanaluhum Allahu birahma, wayannan ne har da rantsuwan ku kuke cewa Allah ba zai dace da su ba, ba kan gaskiya suke ba. Kuke ɗauki alkurani ku jera aka ku ce wal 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 wal, mutanen banza ne, yau ga su cikin ramar Allah. Sai ka tunar da su wannan. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. Me bayani ayan can na cikin suratul Safat, wanda ya shiga aljanna ina da aboki mutumin banza, sun ta jayayya da shi a rayuwa ta duniya, yana in fa ma wani in wannan ɗabi'a mai baki wanci da Allah ka cika tsanani, ka zo da Allah mu ci gaba da luran mu, damuwa ne ko na mutane kawai, kaza kaza kaza. Yana tafi suna je kiyama, idan ɗayan ya samu rahama, ɗayan ya samu azaba, sai ya tuno shi. Shi qala qa'ilun minhum inni qala li qarin. Ya ga yan aljanna cikin su, Allah ce daga cikin yan aljanna zai ce a ina da wani aboki ba. Qala qa'ilun min inni qala li qarin, kana li qarin, ina da aboki, yaquluna hal innaka lamin al-musaddiqin. Sa'an da yake faɗa mana da Allah ka fita harkar wannan magana ne kawai, kai ma ka gaskata, kana tunanin magana da suka yi nan gaskiya ne, kana tunanin kaza da kaza ne. Allah ke cewa yaquluna idza mitna wa kunna turaban wa izaman fa inna lamadinun. Ce da Allah ka bari a mutu a diddige a koma ƙasa, a ce kuma ta yi sabuwar rayuwa. Wannan kaga kai tsaye ana yi da wane ne? Tsakanin kafiri da musulmi. Wallahi a tsakanin musulmi da musulmi haka zai faru. Duk musulmin da kai ƙoƙarin dora shi akan turba yaki, sai kun je kiyama sai kai sa ka wuce shi kuma ya fada, sai ka tuno da shi.
Shi yana ce da ni yanzu na gaskata. Za ce shi ko hal antum muttali'un. Nan take yana wannan tunani na wannan magana, malaiku ya ce to ko kana son ka leka shi ne wannan mutumin naka, kana son ka hange shi ne ka ga narkon azabar shi a wutan jahannama? Sai ce eh ya Ubangiji, na son haka. Ka ce to kalle shi. Fattala, ina lekawa kuwa, farawo fi sawa'il jahim, sai ga shi a tsakiyar wutan jahannama. Zai ce shi kai kaiwa ne, in kittala turdi, ya rage kiris ka zama da ni, walaula ni'matu rabbi la kuntu min al-mudhalin, ba domin ni ban Ubangiji na ba, da ni ma tare da kai muke a wannan narkon azaba. Zai faɗa mishi shi na gidan wuta kuma yana jin sa, kuma suna kallon juna. To shi na Allah ke ba mu labari, in sun juya su mutanen Arab sun kalle yan gidan wuta, ce ai taron daban ku, taron daban ku bai kar ka ko komai ba, girman kan nan naku bai datar da ku da komai ba yau. Wayannan ne kuke rantsuwa da Allah, Allah ba zai datar da ramar Allah ba. Eh, Allah ke cewa idkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. A tabbatar da su yan aljanna, ce ku shiga gidan aljanna wanda babu tsoro a gare ku kuma babu bakin ciki tare da ku. Wannan shine ɗaya daga cikin fasarar malaman tafsir suka yi. Ana maimaita ƙara tabbatar da shiga aljanna ga mabota gidan aljanna. Wasu malaman tafsirai kuma sun ce a'a, wannan bayanin kamar Aliyu bin Abi Talha daga Ibn Abbas, asa daga Ibn Abbas, yana cewa wannan ayan udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun, ku shiga gidan aljanna babu tsoro tare da ku, babu bakin ciki a gare ku, ana yi da ma'abota Arab wanda suka gama wa'azi yanzu, sun gama faɗin wannan ga yan aljanna ga yan wuta, sai Allah ya faɗa musu ta bakin mala'iku, to yanzu kan yanzu an gafarta muku, ku shige gidan aljanna, babu tsoro tare da ku na tunanin za ku shiga gidan wutan jahannama, babu bakin ciki tare da ku kuma na zaman ku a zaman arafi, za a cire wannan bakin cikin tare da ku, ku shiga gidan aljanna. Haka athar daga Huzaifah bin Yaman shi ma ya tabbatar da cewa wannan ayan ko shakka babu tana magana, ko wannan gaban tana magana ne akan mabota araf. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Yace wannan kafin hakan ya faru akwai wani dama ko kuma wani abin da zai abu zuwa ga ƙarshe, to a ce musu udkhulul jannata la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Huzaifa bin Yaman ya ce nan take bayan sun gama wannan takaddama tsakaninsu da yan wuta da yan aljanna, an gama an kawo ƙarshe ɗin nan, Allah sai jefa musu roƙon Allah ceto. Nan take ji Huzaifa bin Yaman ya ce sai su fara roƙon Allah ceto, ya Allah ya cece su, ya Allah sun tuba, a tsiratar da su, a cece su. Nan take sa ba su daman su je su iske annabi Adam, su je su wasa shi, kai ne uban mutane, kai ne wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Kasu wannan daga cikin kirarin annabi Adam. Kowa Allah ne ya halitta, ko ba kowa Allah ya halitta bari, amma annabi Adam na shi kirarin da hannun Allah ya kwaba halittarsa. Ce kai ne Allah ya halicce shi da hannunsa da kudura. Don haka mun zo ka cece mu, ka sa a shigar da mu aljanna. Zai ce da su ina, ba zan iya ba, ai an bani jarabawa gidan aljanna kan na ce itaciya na fada jarabawa, ban iya ba, na zame. Don haka ina jin kunya, ina jin kunyan Allah na je gaban Allah ba magafaran nawa zunubin ba, har man nima kawar da zunubin wani, ina jin kunya, ba zan iya. Nan take za su dunguma a ashabul araf, sai su je wurin wa? Wurin Annabi Ibrahim. Shi masu wasa shi, ce kai na Khalilullah, wanda Allah ya kira shi badadiyarsa, kai ne kaza, kai ne kaza, mun zo gare ka ne ka roƙa mana a cece ma, fitar da mu daga wannan tudun Araf, a shigar da mu gidan aljanna. Ya ce ina, ba zan iya gaje gaban Allah don takaddama da yan uwana da iyaye na san da suke bautan gumaka, akwai ƙarya a ciki. Na yi aiki na ce ba ni ba ne, don haka ku je dai gaba, ku je ga wani na, ni kan ba zan iya je gaban Allah da wannan laifin nawa, na yi ƙarya. Sake ɗauki hanyar su je wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ce kai Annabi Musa, kai ne kake zance da Allah babu mala'ika Jibrilu. Asa Annabi Musa kuma nashi kenan. Duk annabi Allah na mu'amala da su ne tsakani akwai mala'ika Jibrilu. Annabi Musa ba a'a, wannan kai tsaye ne da shi da Allah suke. Ina buƙatar sako zai je dole tsina, a nan take zai yi magana da Allah, shi kuma Allah ya amsa masa, yana cin magana ba. Wannan ne ta zuga shi, ta ja shi, ya ce to Allah na son ganka. Kai ne mai magana da Allah babu tafinta a tsakani, roƙa mana Allah ya kawar da mu, ya sauke ma wannan tudu na Araf, ya shiga da mu gidan aljanna. Ya ce ina zai haka, kun manta ba ne kisan kai ba? A yana yi kisan kai da hannuna yi, za ka na jin kunyan ji gaba ga Allah na roƙi ceton wani, zan iya ba. Huzaifa bin Yaman ya ci sai su garza ya zo ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Shi ya kai Annabi Isa, kai aka halicce ka babu uba, kai ne ruhin Allah kai tsaye wanda aka jefa ta cikin mahaifan na Maryam, kai ne kaza, kai ne kaza, mun zo ne ka roƙe mana Allah ya kawar da mu daga arafi, ya shigar da mu aljanna. Shi mai ce ina zan iya, an riƙe na matsayin Allah, an riƙe mahaifiya na matsayin ita ma Allah, na ja hankalin mutane su bauta Allah su shi kadai, amma sun ƙi, ni suke bauta Allah. Nan take wani ruwayan ya ce shi ma sai ce wannan aikin sai da ku je da Annabi Muhammad. Wani ruwayan kuma ce a su ne kai tsaye mun ce to mu je wurin manzon Allah. Ya je shi masu mishi kirari, kai ne kaza, kai ne cikamakin annabawa, kai ne mabibitansu, kai Allah ya fi so, kai ne Khalilullah, kai ne Habibullah, kai ne kaza, kai ne kaza, su dinga wa manzon Allah kirari da washi. Allah sallallahu alaihi wasallam, me kuke ce ga abin muke zuwa kawar da mu daga tudun arabi, kai mu gidan aljanna. Nan take zan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ƙwarai wannan kan nawa ne, wannan kan nawa ne. Anan ko nan ka tsaya kasancewa manzo Allah da girma wurin Allah subhanahu wataala. Tun bai je ba wurin ya ce nashi ne. Me zai faru idan ya je bai sani ba, ma ya ce nashi ne, shi zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan take za a jefa mini wani kalmomi wanda kafin ran nan ni ban san su ba. Tsawona tsawon rayuwata a duniya ban san kalmomin ba, ban iya su ba. Haka nan take Allah zai jefa mini kalmomin da zan watsa shi da shi. Na je gaba gare shi na durkusa na yi sujada na wa Allah ya kira da wayannan ‘yan kalmomi da sannan Allah ya ce daga kanka tambaya a amsa maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranan da ba kowa na ta kai ta kai har da annabawan. A Annabi Ibrahim na ta kai ta kai balle wani. Akwai wani mai daraja irin na Annabi Ibrahim ne a annabawa da manzanni. Amma ka kalli mu'amalar da Allah yake da manzon Allah. Kowa na tsoron tafiya gaban Allah. Amma manzon Allah ya ce, Allah ya ce ya daga kai ya tambaya a amsa masa. Yan uwa musulmai, manzon Allah na da girma ko a wurin Allah ya dace mu girmama shi. In an ce maka wannan hadisin manzon Allah ne, wallahi ka shiga ta ka samu natsuwa, ka samu natsuwa. Ka san wannan daga cikin damuwar mutane. Mutum musulmi amma za ci mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, baya jin a cikin san faɗa mishi maganar babban mutum.
Balle har ya dawo ya ja burki wa kansa. Ba ma jin haka ba. Wannan kuskure ne. Ka kalle irin girmama wannan Allah ke wa manzon Allah, mahalicci ba, balle kai balle ne. To sai ya ce al'umma ta muna buƙata kawar da su daga tudun wannan su shiga gidan aljanna. Nan take Huzaifa bin Yaman ya ce za a fitar da su, a shigar da su a wata ruwa, a wanke su tas, don za a ɗauke su ne a kai su. Yayin nan akwai damshi-damshi da ɗoyi-ɗoyin jahannama, duk da cewa ba su shige ta ba, saboda ba shiga aljannan ba, suna tsakanin aljanna da wuta. Kamar da killa suna da samun killa nima na aljanna, to kuma suna samun wani bakin ciki daga wutan jahannama. Za a wanke su tas, su koma ɗoyin ya koma kamshi, launin ya koma fari bat, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin Yaman. Wannan nan take da za ce to sa faɗa musu wannan kalma: udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. To yanzu kan ku shiga gidan aljanna, babu baƙin ciki tare da ku, babu tsoro a gare ku. Kaga wannan ya dace da bayanin da ya zo kan cewa ceto ne na neman Allah ya zo ya yi hisabi, shafa'atul kubra. Ba shi muka sani ba, wanda za mu je wurin manzan, za mu je wurin annabawa su zo su roƙa mana Allah a zo a yi hisabi. Hisabi muke buƙata a filin alkiyama, don Allah zai shanye bayi a filin alkiyama. Ga rana babu inuwa sai inuwa al'arshi, kuma kashin mutane bakwai ne kadai a ƙarƙashin wannan inuwa. In ba ka cikin su, ba ka cikin wannan inuwa. Wannan shi ne abin da muka sani. Don haka duniya gaba ɗaya za ta dunguma ta je tana roƙon Allah, tana roƙon manzanni su zo su roƙi Allah, Allah ya zo yi hisabi. Kowa ba zai iya ba sai manzan Allah. To amma a fahimtar Huzaifa bin Yaman ya ce a'a, wannan zai faru ne ga ashabul a'raf. Ina fata muna fahimta. Allahumma ne, amma zance mafi girma na ka wannan zancen ne ya zama kasan su duka a matsayin ka mai sauraro. Eh, akwai malaman da ke da fahimtar wannan ceton ana yi ne ga ma'abota a arafi kawai. Amma zancen malaman da sun tafi akan cewa duniya ne ta dunguma zuwa ga annabawa don a zo a yi hisabi, shi ya fi ƙarfi, shi fi inganci. Amma dai zance a gaskiya ya tabbata kan cewa ashabul a'rafi ne karken su gidan aljanna ne makomansu. Za a gafarta musu, a shigar da su aljanna, wanda Allah zai tabbata musu babu tsoro, babu.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Na'am.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Subhanahu wa ta'ala yake cewa wanada ashaban nar ashabul janna. Nan take yan gidan wuta za su yi kira zuwa ga yan gidan aljanna, za su ce da su: ya ku yan aljanna, ana afidu alaina min alma, ku kwararo mana mana, ku dan sake mana mana, dan wani mare mare ya gangaro mana, mu samu dan ruwa mu sha daga abin da kuke da shi na ruwa a gidan aljanna. Aw mimma razaqakumullah, ko daga wani abincin da Ubangijinku ya azurta ku da shi a nan gidan aljanna, ku dan malalu muna mana kaɗan. Sun fara, Allah ya fara gabatar da ruwa ne domin shi ne farkon abin da za su buƙata. Wuyansu zai bushe domin abin da suke ci min la yusminu wa la yughni min ju.
Oh, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Ghashiya: wujuhun yawma khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju'. Danya suke ci a matsayin shine abinci na azaba, sa'annan ruwansu ruwan maruru ne, inji Allah. Allah kiyaye. Kaga kina wannan bare kace kake ruwa ba. Zaka la yusminu wa la yughni min ju', baya sa kiba ya sa lafiya, sannan baya wadatar daga yunwa. Zaka abinda suke buƙata a farkon fari shine ruwa. Wan yastaghithu bima'in mimma yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bisa sharabu wa sa'at murtafaqa, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Kahf. Suna buƙatar ruwa, za a ba su ruwa, amma ruwan zafi wanda yake kwaye fatan fuska. Don haka ya ce ku taimaka mana daga ruwan sanyi, daga ruwan da kuke da shi a naku gidan aljanna din, aw mimma razaqakumullah, ko daga cikin abinci na neman da Allah ya baku a wannan gidan aljanna. Me ya za su ce da su? Qalu, za su ce da su, inna Allah harramahuma 'alal kafirin. Ai Allah ya haramta su su biyun daga mutane kafirai, da ruwan sha na gidan aljanna da abincin gidan aljanna din, Allah ya haramta shi kafiri ya danda, ba za ku samu ba. Kaga wannan shi ma wani bakin ciki na dori akan bakin cikin da ka roki abin da kake kallo gashi yana da shi, ya ce kuma ba zan bayar ba. Allah ce Allah ya haramta shi ga kafirai, bi ma'ana ba yanzu ba ne ma za a hana ku zuwa an jima za a iya ba ku ba, haramun ne ma ba za ku same shi ba daga nan har abadan, ba ku ba wannan abinci. Allazi, su wane ne kafiran? Allah ce allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban, su ne wayanda suka riƙe addinin su lahawan, abin menene, abin shantakewa kawai, wa la'iban, da wasanni kurum ne yau da kullum, a ɓata lokaci kawai, ba na addini ba. Ina ba da garratumul hayatid dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wannan za ka yi mamaki mutanen mu yanzu, za mutanen mu musulmai, addinin fa shine waƙa da kiɗi. Don haka kowa ya zama mawaki, karatun alkur'anin waƙa, hadisin manzo Allah waƙa, duk sun mutu. Ba maganar karatun alkur'ani, ba maganar karatun addini, hadisin manzon Allah, kai ko maganar malamai na fiqh babu. Duk wanda ga gan shi kun ya zama mawaki kawai, zai iya taka rawa a gaban koma wane ne, ko a gaban sarki zai taka rawa a matsayin kuma addini. Addini ya koma addinin kiɗi da waƙa, a yi ganga, a yi rawa, mace za ta yi rawa, namiji zai yi rawa, a matsayin kuma wai ana ibada. Me ake yi? Karatu a waƙa. Don Allah, ina ya dace da addini? Kana tunanin mutumin da ya ɗauki wannan matsayin addini bai riƙe addini abin shan take da abin wasa ba? Kana tunanin inda addinin musulunci ya zo da kiɗi da waƙa, kana nufin akwai wanda zai riƙe sahabban manzo Allah yi ne? Za ka riƙe su yi? Za ka riƙe manzon Allah yi? Da na Aisha ta ce duk umarnin da ka ji a cikin Alkurani na yi, manzon Allah shi ne limamin kowa, sai ya riga kowa yi. Duk abin da Allah ya hana cikin Alkur'ani na bari ne, manzon Allah shi ne limamin kowa, sai ya riga kowa hannuwa daga wannan abin. Ba yana faɗa wa al'ummarsa ne shi ya je ya saba ba, haka yake. Wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadaw. Haka Allah ya faɗa masa. Ka tsayu a inda aka umarce ka, don wanda suke tare da kai su ma kar su shige shi bi tafarkinka. Ba zai faɗa ba ne ya zo ya saba. Kamar Annabi shi bai faɗa wa mutanensa, kuma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ba ina nufin na saba dangane da abin da nake umurtan ba kai ba ne. Dukkan annabi, duk abin da yake kira mutanensa zuwa gare shi, sai ya riƙe su aikata yau.
Duk abin da yake hana mutanen sa kai sai ya rige su hannuwa daga abin. Kina aya cikin Suratul Anbiya, Allah ke cewa kai wallahi da za mu riƙe wasan da wasanni na da gare mu ne, wallahi da mun tura da wasa. Da wasanni ina tare da mu, ba abin da jiyana ba mu tura muku wasanni da kalan wasanni muke so ku yi ba. Tunda komai na Allah idan ya ce ka yi, ba barka kara zube yake ka yi inda ka ga dama ba. Ana tura ma annabi ya karanta da kai sakan inda ake buƙata kai. Sallah ne, akwai inda ake buƙata kai, yana ka annabi ya zo ya koya maka. Azumi ne, akwai inda ake son kai, annabin ya zo ya koya maka. Aure ne, akwai inda ake son kai, annabi ya zo ya koya maka. Suna ne, akwai inda ake son kai, annabin ya zo ya koya maka. To haka kazalika in wasa Allah ke buƙata, wallahi Allah sai ya tura annabi ya koya ma wasa inda za ka yi wasa, sai ya tura ya koya maka. Allah ke cewa su ne suke riƙe addinin su a matsayin abin sharholiya, abin wasa, wa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Kullum inda suka fito, ina suka fito bukatan su, ina za su bukatan su, maganan addini ana damun mutane ne, tsanani ne, shine fahimtar su. Allah ya ce fal yawma nansahu, to a yau mu maza mu mantar da su, kama nasu liqa yawmihim hadha, kamar da sun manta da saduwan wannan yinin. Ai sun fita harkan wannan yinin ne ya sa sun yi abin da suka ga dama, sun manta da wannan haduwan cewa akwai rana irin ta yau, ba su damu ba. To mu ma za mu mantar da su irin wannan. Wa ma kanu bi ayatina yajhalun, da abin da suke kasancewa suna yin jayayya dangane da ayoyin. In ka manta da Allah, Allah zai mantar da kai. Wannan shine ka'ida. To a nan idan kai ka manta da Allah, ai da can mantuwan da kai da Allah din ba wai ka manta ba ne, ka manta akwai Allah, ka manta maganan addini. A mantuwa ne ma'ana ka bari, ka fita harkan addinin Allah. To shi man Allah ba mai mantuwa ba ne, shi ma ba manci da kai zai yi ba, da zai fita shanin ka ne kai ma ranar tashin alkiyama, ba zai jibince ka ba. Domin Allah ba mai mantuwa ba ne, ubangijin baya mantuwa. Kuma kana rabbuka nasiyan, Allah ce ubangijin ka ba mai mantuwa ba ne. Haka amsan na ne Musa ba Fir'auna kenan, sannan ya zo yana ma Fir'auna wazi ce Ubangiji shine na ubangijin halittan sammai, halittan kasai, halittan mutanen farko, halittan mutanen yanzu, halittan mutanen gaban da su zo nan gaba ma Allah ne ya halicce su. Shi ne ke cewa wa ma balul qurunil ula, ba ni labarin ina makoma wanda suka mutu tun da can can tale tale, yanzu ina suke? Me ne mu zai ke cewa qala ilmuha inda rabbi fil kitab la yadullu rabbi ce wala yansa. Yace wallahi makomansu da halin suke ciki a yau wallahi a cikin littafin Allah. La yadullu rabbi, Ubangiji na ba mai rashin ilimin ba ne dangane da ilimin su, yana sane da halin da suke ciki. Sa'annan wa ma yansa, ba mai mutuwa ba, bai manta da halin da suke ciki ba, yana sane, hali yana nan an documentin din shi a gaban Allah subhanahu wataala. Don haka Ubangiji ba mai mantuwa ba ne, baya mantuwa, sai dai sun dama can ba mantuwa da Allah suke ba, sun fita harkan Allah ne, Allah shi ma ya fita harkan su. Kamar da Allah ya faɗa a cikin Suratul Isra ko da an tashi mutum makawo ce rabbil ma shatani a wala ma shatani ama wala wa qad kuntu basiran, ya ka tashe ni bana gani bayan a duniya ni mai gani ne, idanuna guda biyu. Allah ya ce kazalika tatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Ai ayoyin mu suka zo maka, ka fita harkan ayoyin nan, ka fita shanin su, kamar haka ne mu yanzu mun fita shanin ka. Ce kamar ka fita shanin ka, ba mu damu da kai ba kai ma. Wannan ka'ida kenan. Don haka in ka manta da Allah, Allah sai sa ka mantar da kanka. Bi ma'ana sai ka yi mantuwa irin mantuwan da ya zo ya bounce a kanka, ya kasance damuwa da laifi na mantuwan ya zai sa fada kanka. Wala takunu kallazina sallaha fa ansahum anfusahum. Haka Allah ya sun manta Allah, Allah sai ya mantar da su kawunan su. Allah ke cewa wa ma kanu bi ayatina yajalun, da bin su kasance suna yi Na jayayya dangane da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce mi?
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل؟
Na'am.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala yake cewa wala karji ina wa bi kitabin fassalnahu ala ilm. Hakika mun zo masu da littafi fassalnahu ala ilm. Muna raba, muna bayanin sararrabewan bayani filla filla a bisa ilimi, ba jahilci. Ai ilimi a nan ala aminin ala ilmi mana ala hujjatin, a bisa hujja, dalili, burhan. A bisa dalili, burhan, musu bayani filla filla. Hudan, sannan shirya ne, wa rahamatan, littafin rahama ce da qaumi yu'minun, ga mutane suke masu imani, imani da gaskiya. Littafin aka saukawa annabin Allah, alqur'ani, bayani ne filla filla. Allah ya bayani, ba abin da zai daure maka kai, ba abin da kace kwakwalwanka ba zai iya karɓa ba, kace ya bi ƙarfin kwakwalwanka. Abu ne a zahiri, a bayyane, kana kallo. Shi ne malamin Kathir yake cewa ai Allah ya izarihi ila al-mushriki, ya hankarar da mushrikai bi risalar rasul ilayhim, da tura musu manzo a gare su, bil kitabin, da littafi, alladhi jaa bihi rasul, wanda wannan manzon ya zo da shi wannan littafi, wa annahu kitabun mufassal mubin, kuma littafi, wannan littafin littafi ne mai bayani filla filla a bayyane, babu wani komai. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Hud, alif lam ra, sai ce me? Kitaban uhkamat ayat thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ce alif lam ra, kitabun uhkamat ayat, littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa, bayani hukunce hukunce filla filla wannan alqur'ani. Thumma fussilat min ladun hakimin khabir, sa'annan yin bayani ne rarrabewa daki-daki daga Allah wanda yake mai hikima, mai ba da labari. Shine wannan littafin ya saura. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal kenan. Da gaskiya aka saukar da shi daddai, da gaskiya ya sauka a jumle, inji Allah cikin suratul Isra. Don haka wannan littafi ne mai bayani filla filla dangane da duk abin da zai daure maka kai. Ka tabbatar da kai bawa ne ga wanda ya halice ka, ga narkon irin mabambantan ni'imomin da ya maka, kuma ana buƙatar ka gode masa. Me ya godiya? Shine bautan Allah. Allah ya cewa hal yanzuruna illa ta'wila, ko suna nufin labari ko tawili ko fassaran wannan bayanin, bi ma'ana ƙarshen al'amarin ya zo ya riske su ne. Menene ƙarshen al'amarin? Allah ya cewa yawma yati tawila, yayin da ƙarshen al'amarin fa zai zo fa na fassara fa, to shine faran tashin alkiyama kenan fa, ko mutuwan su zo ya zake musu a ranar fa. Ya qulu allazina nasuhu min qabl, ai wayanda sun kasance sun manta da wannan alqur'anin a gaba ne, kad ja'a rasul rabbina bil haqq, wanda hakikan manzanni sun je musu da gaskiya. Fa hallana min shiba fa yashfa'u lana, za su cewa ya Allah, shin akwai mai ceto ne zai cece mu, ya ba mu dama a ba mu wani amuna wani uzuri, aw nuraddu, ko kuma a mayar da mu rayuwa ta duniya, fa na'malu ghayra allazi kunna na'mal, mu aikata aikin nan da aka buƙata mu aikata, mun ki aikata da, yanzu mu koma muna kuma da mu za mu aikata. Allah ke cewa ina, kada khasiru anfusahum, su riga sun yi hasarar rayukansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kiran ƙarya kai na labarin ƙarya don toshe gaskiyar nan, yanzu labarin ya bace su, ba shi ba labarin.
Don haka yanzu labarin ta riga ta fitar da su. Kuma abin da zai baka mamaki, a wani ayan Allah ya ce wallahi inda za a mayar da su ba, wallahi shi zai sake zama da su, sake kuma su ci da iskanci. Ce ƙarya suke yi, ko an mayar da su ba za su gyara ba, in ji Allah subhanahu wataala. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, ya ce ya zaka gansu yana ka durkanar da su a nan wutan jahannama. Fa qalu ya laitana, za tana cewa ya kai mu, ya hasara mu, nuraddu, a mayar da mu mana, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu taba karyata ayoyin ubangijin kuma ba, mayar da mu duniya wallahi ba za mu karyata ba, za mu yi aiki inda ya dace. Wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance mu'minai, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya cewa bal, ce fita harkar su, badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, ai abin da suka yi suna koyewa na kafircin nan, ko abin da suke koyewa na gaskiya kar mutane su gane nan, badalahum al yau, yau ta bayyana gare su. Shi yasa suna wannan zakin baki, ba wajen su kuma ba ne. Allah ce walau ruddu, ce wallahi da za mai da su awwa ila duniya, la'adu limanuhu anu, da sun koma suna aikata abin da aka ne su, in ji Allah subhanahu wataala. Da za mai da su sun koma su aikata abin da aka ne su. Allah ya ce wa innahum lakazibun, maƙaryata ne kurin tataccu kurin, amma ba wanda za su gyara ba ne. Shedan ya riga ya rinjaye su, ya riga musu misali aka ko sun koma ba za su gyara ba. To haka kenan wannan shine abin da suna faɗa in sun ga azaba, ce a mayar da mu mu koma mu gyara. Allah ya ce ina abin da suke yi ne ko abin da suke yi na laifi ne sun ta bayyana gare su, su kan sun halaka. Musulman da suke musu wannan izgilin, musulman sun rabauta. Shi yasa suna wannan magana, amma ko an ba su dama ba za su koma ba. Kuma wannan ina amfaninsa, ko za mu yadda kai a ce za mu yarda su, shin kana da tabbas? Ina da tabbas ina cikin wayna za mu na dama, za ba mu dama a mayar da mu mu gyara? Balle babu wannan dama. Kaga yanzu kake da daman ka gyara tun yanzu, ka gyara, ka yi ƙoƙari inda ka zame Allah ya ga ƙoƙarin ka sai tsara ka, sai tallafa ma. Dama Allah manzon sallallahu alaihi wasallam cewa kowa mai kuskure ne. Wannan Allah ya fi so cikin masu kuskure shine masu tuba, sun yi sun fahimta su gyara. Wajen ya sirru alama fa'alu wa hum ya'lamun, ba su a dogewa kan abin da suke yi kuma suna sani, suna ƙoƙarin riƙe ayyukan barna, suna ƙoƙarin ƙara ayyukan da'a ga Allah subhanahu wataala. Abin nan gwada daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure wannan zan ci na da Allah ya yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين